أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء وتر رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437, yayin da daidai da 16 ga watan 6 shekara 2016, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, a wannan layi namu na Hausa Road, a cikin wannan unguwa ta mu ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna. Allah ya dawo da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani a cikin ainihin wato wannan wata mai girma, a cikin Suratun Nisa'i. Mun tsaya ainihin wato a aya ta ainihin wato 12. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce tilka hududullahi, wannan doka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yuti illaha wa rasulahu, duk mutumin da ya ma Allah da'a kuma yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya, yudkhilhu jannatin tajri, wato Allah zai shigar da shi aljanna wacce yake gudana a ƙarƙashin ta su ne al'anharu, ƙoramu. Sannan idan ya shiga cikin ta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Wadalika, mutum ya koma ga Allah a ce makomarsa ita ce aljanna, nan ne inda zai dawwama. Wannan shine alfauzu, wato rabo wanda yake ainihin wato al'azimu, wanda yake rabo mai girma. Al'imamu Nafi da kuma ainihin wato Ibnu Amir sun karanta kamar yadda Alaramma ya karanta a nan gurin yudkhilhu, da makamantansu sun karanta nudkhilhu jannatin. Sannan da ayat da za ta zo gaba, wato wa nudkhilhu naran, haka ya zo a cikin Suratul Fath, yayin da sauran qurra'u suka karanta ainihin wato wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibuhu 'adaban alima, haka suka karanta nu'adhibuhu, wanda nunul azama ne, nunun ne na wanda yake nuna cewa ya isa. Haka a cikin Suratul Taghabun, yawma yajma'ukum liyawmil jam'i dhalika yawmut taghabun, wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu, haka suka karanta nukaffir da nudkhilhu. Haka nan a Suratul Talaq bin nun haka aka karanta wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa, haka suka karanta da nunun nudkhilhu.
Shine Imam Shatibi yake cewa wa nudkhilhu nunun ma'a talaqi wa fawqa ma nukaffir nu'adhib ma'ahu fil fathi idh kala. Da haka wa'annan qurra'un haka suke karantawa. Allah ta'ala ya ce tilka hududullahi, wannan iyakoci ke ta Allah. Na haka aka kawo tilka ismul ishara. Da haka allamu zai zamanto lamul bu'ud ne, wal kafu kafin ne na ainihin wato al-khitab zai zama mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Da haka al-hududu shine khabar mubtada nashi. Sannan yayin da aka kawo al-hududu a matsayin mubtada, sai aka yi idafa, sai ya zama huwa mudafin, lafzul jalala shine mudafin ilayhi. Wannan abin da aka karanta fa ba fa doka ta bace, ba dokar wani mahaluki bace, dokar wanda yake yin halitta ne, ya samar da halittar kuma ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Shi yasa Abu Hayyan a cikin Al-Bahrul Muhit ya ce tilka hududullahi, ya ce hududul ma shara'ahu Allahu li ibadi, abin da Allah ta'ala ya shar'anta ga bayansa shine tilka hududullah. Dan haka haka malamai suka ce, ya ce tilka hududullahi, wasu malamai suka ce al-isharatu bi tilka ila al-qismati al-mutaqaddima fil mawarij. Ayoyin da muka yi magana akan su na gado da suka gabata jiya guda biyu, to wa'annan ayoyin bayan Allah ya gama raban gado sai yake to tilka hududullahi, wannan matsalar gado ga yadda za a raba shi, wannan doka ce ta Allah. Don haka malamai suka ce wal aula shine a ɗauki ayar tilka hududullahi shine isharar ta kasance zuwa ga ainihin wato tun daga abin da aya ta fara daga shi, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Aka zo maganan marayu da maganan yadda za a yi aure da maganan kaza da maganan wasiya da maganan ainihin wato yadda za a raba gado. Da haka da Allah ya gama sai ya ce to tilka hududullahi, wannan dukkan su iyakoki doka ce ta Allah, da haka kada wanda ya ainihin wato keta ta. Abdullahi dan Abbas ya ce hududuhu hududullahi shine ta'atuhu. Al-Imam Suddi yake cewa hududuhu shine shurutuhu. Wasu malamai suka ce tilka hududullahi shine fara'iduhu, wato abin da Allah madaukakin sarki ya farlanta. Wasu suka ce sunnatuhu shine abin da Allah ya sunnanta din. Duka wannan ikhtilafu tanawwu ne. Dan haka cewa tilka hududullahi wannan doka ce ta Allah subhanahu wata'ala, sai aka yi idafar wato lafzul jalala, wanda a duk cikin sunayen Allah kowane suna na Allah da ka gani ya ulu ila wannan ne, domin Allahu shine alamuz zatiya, shine sunan da babu wani mutum a duniya da zai iya jara'a ya sama kanshi wannan sunan. Shine sunan da Allah ta'ala ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Ko kaga wani wanda yake da ainihin wato wannan sunan a sama da ƙasa banda Allah subhanahu wata'ala? Ba wannan sunan. Da haka wani malami yake cewa fallahu, idan an ce Allah huwal qawiyul a'zam, shine mai ƙarfin da yake yafi ƙarfin kowa girma, al-malikul haq, wanda yake mai mulki na gaskiya, allazi la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, wanda babu wani abu da yake gagaran Allah a sama ko ƙasa. Dan haka suka ce Allahu ismun ne li sahibihi kulli jalali, suna ne wanda yake ma'abucin shi ya tattaro kowane irin girma. Sannan Allahu huwa ismun li sahibihi kulli kamali, suna ne wanda yake ma'abucin shi ya tattaro kowace irin kamala. Allahu ismun ne li sahibihi kulli sultani, suna ne na wanda yake da shi ya tattaro kowane irin iko. Dan Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne yake mallakar abu kuma yake da ikon ya sarrafa abin da ya mallaka. Amma ragowar mutane ka iya ganin mutum yana shugabancin jiha ko ƙasa, amma mulkin kawai yake da shi, amma bai da ikon sarrafa mutanen. Amma Allah ba haka ba ne. Dan haka Allahu huwa al-ismu alladhi ma dhukira fi qalilin illa kathara, shine sunan da babu yadda za a yi mutane ɗan kaɗan su ambace shi da wannan sunan face sai ya ƙara musu ƙarfi sun zama masu yawa. Huwa al-ismu alladhi, shi Allahu huwa al-ismu alladhi ma dhukira inda khawfin illa amana, shine sunan da babu yadda za a yi a ambaci mai wannan sunan idan ana cikin tsoro face sai ya kawo aminci.
Allahu huwa lismu alladhi ma dhukira inda ƙaramin illa kashafa. Shine sunan da babu yadda za a ambaci mai shi idan ana cikin bakin ciki sai ya ainihin wato yayi wa mutane bakin cikin. Sannan Allahu huwa lismu alladhi ma dhukira inda hammin illa farraja. Shine sunan da babu yadda za ka shiga cikin bakin ciki ka koma zuwa gare shi ka nemi ya yayi maka bai yayi maka ba. Allahu huwa lismu alladhi ma ta'allaqa bihi da'ifun illa qawwahu. Shine sunan da babu yadda za a yi duk rauninka idan kai riko da wannan sunan Allah bai ƙarfafa ka ba. Allah da ya zo maganan Annabi Nuhu cewa ya fakadzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Allah ya ce fada'a rabbahu anni magalubun fantasir. Ya kira mai wannan sunan ya ce Allah an fa ƙarfi na ka kawo min agaji, kuma sai da Allah ya kawo masa agaji. Dan haka Allahu huwa lismu alladhi ma ta'allaqa bihi faqirun illa aghnahu. Shine mai sunan da babu yadda za a yi mawadaci ya ratayu da shi face sai ya wadata shi. Allahu huwa lismu alladhi ma ta'allaqa bihi zalilun. Shine mai sunan da babu yadda za a yi mutumin da yake kaskantacce ne yayi riko da shi illa a azzahu wa awahu, face sai ya ainihin wato buwayantar da shi ya tattaro shi. Kamar yadda alfaza ya ce wa annabi alam tara anna Allaha awahu iz awa bigari hira'in lil ma'ali alladhina wa falamma udila alqurba min wahshatin nawa afaqna bihi min gamaratil ghayyi wal hawa. Yace alam tara, baka gani ba, anna Allaha awahu, Allah ya tattaro annabi ainihin wato zuwa ga ainihin wato annabta iz awa, lokacin da annabi ya tattari ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Dan haka Allahu huwa lismu alladhi tustajabu bihi ad-da'wa. Wannan alamu zatiya mai wannan sunan shi kadai ne idan an roƙe shi yake karɓa. Shi yasa ya ce an man yujibul mustarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Sai ya ce a ilahum ma Allah. Sannan Allahu huwa lismu alladhi tastanzilu bihi ar-rahma. Mai wannan sunan ne kadai wato yake saukar da ainihin wato rahama. Allahu huwa lismu alladhi tuqalu bihi al-athara. Mai wannan sunan ne kadai za a yi gima-giman laifuffuka a koma gurin shi ya nemi ainihin wato a nemi ya yafe kusakuran kuma ya yafe su. Na haka ya ce Allah huwa lismu alladhi law arafatil ummatu, shine sunan da da a ce al'umma ta san qadarahu wa jalalahu, ta san girman wannan sunan da ainihin wato darajar wannan sunan, da Allah madaukakin sarki ya kawo mata agajin da duk ba ta tsammanin zai iya kawo mata. Allah ta'ala ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq fata'ala Allahul malikul haqq. Allah mai mulki na gaskiya ya ainihin wato ɗaukaka. To wannan mai wannan sunan fa, to wannan dokar tashi ce. Ka ko san mai wannan sunan ya shar'anta ya ce ga doka mutane su kauce mata su kibi, ba za a zauna lafiya ba. Dan ba wani daga cikin halittu a duniya da zaka jera masa wannan, shine wanda idan an yi abu kaza za a koma zuwa gare shi, shine wanda in an yi abu kaza abu kaza za a yi kaza, shine wanda in an yi abu kaza za a yi kaza. Ba wani halitta da zai iya ɗaukar wannan a sama ko ƙasa in ba shi subhanahu wata'ala ba. To wannan dokar da ya faɗa ya ce tilka hududullahi, wannan dokar doka ce ta mai wannan ainihin wato aikin subhanahu wata'ala. Shi yasa a can a baya da ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafsi ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Sai ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Sai ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Wannan doka ce ta Allah, kada ai kusa da ita. Naka suka ce idan Allah ya ce hudud, dokar sa wani gurin zai ce fala ta'taduha, kada a tsallaka ta, wani gurin zai ce fala taqrabuha, kada ainihin wato ai kusa da ita. Kadalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Haka ya zo maganan saki ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi'ihsan wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallahi fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihim fima iftadat bi. Sai ƙara faɗa ya ce tilka hududullahi.
Wannan iyaka ce ta Allah, fala ta'taduha. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Duk ko mutumin da Allah ya shata layi ya zo ya tsallaka, to wannan yana daga cikin azzalimi. Allah ka tsare mu da zalunci. Sannan Allah ta'ala ya ce fa in tallaqaha, idan mutum ya saki matarsa, fala tahillu lahum min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Dan haka ba zai yiwu ba idan mutum ya saki mace ya sake ainihin wato aurenta, in dai saki uku ɗaya bayan ɗaya ne, sai in wani namiji ya aure ta. Fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. Yace wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamu. Allah ta'ala ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi wallahu alimun Hakim. Da haka Allah ya faɗa a wancan lokacin ya ce al'arabu ƴan ƙauye, larabawan ƙauye su ne ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru, su suka fi cancanta Allah ya alamu hududa ma anzalallahu wa rasuli, Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, ba za su san dokokin da Allah ya saukar ba akan ainihin wato annabinsa. Da haka wa'annan su ne ainihin wato al'arabu. To amma yanzu wani lokaci akan samu akasi. Yanzu asali birni ne ya kamata ya zamanto akwai ilimi, cikin ƙauye ba ilimi. Amma yanzu yadda 'yan ƙauye ke tashi su karatu, 'yan birnin ba su suka karatu ba yanzu haka. Ko ba haka ba ne? Shi dai ɗan birni ka bar shi kawai sai alfahari. Wanan ba a gabanmu ya zo ba. Duk wani abu na arziki zaka ga ɗan gari asali bai cika yi ba. A gabansu ba ko zai zo ya kafa gurin indomi da kwai da shayi, sai ya buga wani benci na sauraron FM. Su kawai abin da za su iya su zo gurin a zauna a saurari FM. Wataƙila daga wannan sana'ar har ya ɗaga ya zama kaza, ya zama kaza. Sai magana ta tashi ya ce waye wane wanan banza, bayan a gabanmu ya zo garin nan. To da ya zo garin nan a gaban ka, kai mai kaɗina na ba abin da kaɗina na. Shi yasa kuka ga 'yan shi'a da suka gano wannan fikira, kaga sun bar ma cikin garura wajen da a wasu sun koma ƙauye. Saboda mutumin karkara ya riƙe abu, to da gaske yake riƙe. Da haka in ka haɗu da ɗan izalan ƙauye, to da gaske yake riƙe izalan. Haka in ka haɗu da ɗan bid'an ƙauye, da gaske yake riƙe ta wallahi. Shi yasa akwai alhakin su da ke kan na dole ne a tashi aje a isan musu da saƙon Allah, musamman yanzu ga hanyoyi yadda suke yin sauƙi gurin da isar da saƙon Allah ɗin. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo maganin zihari haka ya ce faman lam yurid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskina zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Sai ya ce wa tilka hududullahi, wannan doka ce ta Allah. Sai ya ce walil kafirina azabun alim, kafare suna da azaba mai radadi. Haka ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ku sake su tare da idda su, kuma lalle a kiyaye lissafi na ainihin wato iddar daga lokacin da aka sake ta yaushe ne ya kamata a ce ta gama idda. Sai ya ce wattaqullaha rabbakum, ku tsoron Allah Ubangijinku. Sai ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, idan namiji ya saki mace to kada ya fitar da ita daga ɗakin da take zaune in saki ɗaya ne ko saki biyu. Idan ka saki matarka saki ɗaya ne ko biyu kuma baka da wata matar sai ita, to sai ka haƙuri, sai ka bar ɗakin, sai ka dawo shagon waje, sai ka ci gaba da zama. Haka za a yi. Don Allah ne ya ce la tukhrijuhunna, kar a fitar da su matan. To yanzu sai mazan suka saba, matan suka saba. Shi namijin wani da ya yi sakin mata sai nemo gatari ya tsaya ƙofar ɗaki, kayan ta ma ya ce wallahi ba za a kwashe ba. Ita kuma matar in aka yi rashin sa'a da namijin ya yi sakin, kafin ya je kasuwa ya dawo yana tura ƙofa sai dai ga ƙofar ta bi shi, an kwashe kayan, sai dai kwali aka bari a ɗakin da gwangwani wanda zai yi alola. Shi za a bari, shi za a bari a ɗakin. To da haka idan namiji ya saki mace, duk haƙoƙinta guda 10 da ke kan shi ɗaya ne kawai ya sauka, shi ne saduwa tsakanin shi da ita ne babu. Amma dole zai kawo mata abinci, ya ci gaba da kawo mata duk abin da ake kawo mata Na mu'amalar rayuwa yau da kullun. Shi yasa Allah ya ce la tukhrijuhunna, ku mazan ka ku fitar da su. Sannan su matan Allah ya ce wala yakhrujna, kada su fita. Amma jahilci yau ya sa da an saki mace ƴan uwanta ne ma za su zo. Ke sai ka ce mara zuciya, to billahi allazi tunda da ya sake ki ba za ki zauna a gidan nan ba, wuwu shikenan a kwashe kaya a gama. To ba yadda za a yi kuma dama duk lokacin da aka saba ma shari'a a zauna lafiya ba zai yiwu ba. Dan haka sai ya ce illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, sai idan mace ta zo da alfasha mabayyaniya. Allah ta'ala ya ce sai ce wa tilka hududullahi, wannan doka ce ta Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, duk wanda ya keta dokar Allah kuma ya zalunci kanshi. Me yasa ya ce idan saki ɗaya ne ko biyu kar mace ta tafi? Sai ya ce la tajri la Allah yuhdisu ba'da zalika, ba ku sani ba bayan sakin yayin da take zaune take idda, ko Allah madaukakin sarki zai sa fara da wani sabon al'amari na sabanin da ya shiga aka yi sakin, a gyara matsalar a dawo a ci gaba da abin nan. Wataƙila tana zaune tun da idda take ainihin wato yi, mutum ya shigo ya ga ta ɗauki wani wanka, in ta ja hankalinsa ya ce ai dama ko da ke gana ya sakin na raina ne ya ɓaci wallahi. Kin san ni dama in aka ban haƙuri haƙura nake, ke ce tuntuna baki ban haƙuri ba. To saboda haka yanzu tunda dai na haƙuri komai ya wuce, to kaiwa na kashe na yadda na sake ta to na dawo da ita. Shine la tajri da Allah la yuhdisu ba'da zalika, ba a sani ba ko bayan wannan Allah madaukakin sarki zai ainihin wato haifar da wani abu. Sannan akwai wani abu da ya kamata maza su kiyaye. A ka'idar musulunci fa ba a sakin mace sai idan jini ya ɗauke kafin a sadu da ita, sannan ake sakinta. Da haka nau'in sakin da ake yanzu kaso 100 daga ciki kaso 80 ko 90 saki ne na haramun. Daga sakin da namiji ya sadu da mace kafin ya kwan, sakin da namiji ya sadu da mace kafin wato ta yi al'ada jinin ya ɗauke, sai sakin da watakila tana cikin al'adan sai ya saki. Da sakin mace an sadu da ita kafin jini ya zo mata jinin ya ɗauke ta ya ɗarki, da sakinta a cikin jini, wannan duk saki ne na haramun ake yanzu. Wani ba ruwan shi daga lokacin da mace ta ɓata mai rai haka zai ce in ana saki malala gashin tinkiya, to billahi lazina miki. Wani ma sai ya ce malam da Allah an ce saki uku lokaci ɗaya bid'a ne, to da Allah a dan bashi dan ɗana bid'an nan tukunna. To wannan shine. Tuna haka shi yasa sai ya ce tilka hududullahi wa man yuti illaha wa rasulahu, duk mutumin da ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Allah madaukakin sarki zai shigar da shi aljanna wacce koramu ke gudana a ƙarƙashin ta. Wannan shine ainihin wato rabo wanda yake mai girma. Dan haka wasu suka ce wawan ɗin nan isti'nafiya ce aw atfun hasbu ma qablaha la mahalla laha min al-i'rab. Yuti daga ata'a yuti'u, wato yuti, da haka yuti fi'ilun mudari'un ne, man zai zamanto ismu shartin ne lil aqil tajzimu fi'lain mudari'ain mabniin ala sukun fi mahalli raf'in mubtada. Da haka yuti fi'ilun ne mudari'un majzumun biman ash-shartiyya wa alamatu jazmihi as-sukun, amma nan lakin hurrikat al-kasra littaqa'i sakinain. Da haka wa fa'ilu zai zamanto huwa shi. Da haka Allah lafzul jalala shine maf'ulun bihi mansubun wa huwa ma'tufun alayhi, alwawu harfu atfin rasula shine ainihin wato zai zamanto atafun akan lafzul jalala da ya gabata, wa huwa mudafun. Dan haka Allahu wato hudin mudafun ilayhi. Da haka jumla fi'iliya wato yuti Allah wa rasulahu fi mahalli raf'in khabar mubtada na man. Sannan yudkhilhu, yudkhil shine fi'lun mudari'un majzumun biman ash-shartiyya wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa wa huwa jawabuhu wa huwa jawabu ash-shart wa jazaohu. Dan haka hudin fi mahallin nasbin maf'ulun bihi awwal, jannatin zai zamanto shine maf'ulun bihi sani, domin akwai bambanci tsakanin dakhala da kuma adkhala. Ba lokaci ne da mun yi bayani, idan fi'ili ya zo ala wazani af'ala yana zuwa da wajen ma'ana guda 11 a wajen malaman lugha. Da haka idan ka ce kama ya tsaya, amma a kama ya tsayar da shi, dakhala kuma ya shiga, amma a dakhala ya shigar da shi. Shi yasa da yanda aka kawo a dakhala, in dai mudari'in shi ne zaka ga yudkhilun.
Kuma za ka ga yudkhilu yana samun maf'ulin bihi guda biyu. Ka bi Qur'ani kab aka za ka gan shi. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, sai ce jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Da adkhala yudkhilu, masdarin sa shine al-idkhalu. Amma wancan dakhala yadkhulu, masdarin sa dukulan ne, saboda wancan sulasi ne mazidun, wancan sulasi ne ainihin wato al-mujarrad, wannan kuma sulasi ne mazidun wanda yake zuwa a babun af'ala yuf'ilu, masdarin sa da haka al-if'al ne. Dan haka jannatin shine maf'ulun bihi sani, tajri min tahtiha al-anhar, wacce koramu za su gudana a ƙarƙashin ta, wa zalika al-fawz al-azim, wannan kuma shine rabu wanda yake mai girma. Da haka zalika din ismul ishara mubtada ne, al-fawz shine khabar nashi, amma al-fawz din shi rabon ba a ƙyale shaka ba, sai da aka yi masa sifa aka ce al-azim. Duk ko abin da Allah madaukakin sarki ya ce masa babba, to babba ne, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka karɓa ko baka karɓa ba. Sannan alfawzu ɗin nan masdarun ne suma'i na fi'ilin faza yafuzu, wanda yana babin ainihin wato nasara yansuru, mawzunuhu ainihin wato fa'ala yaf'ulu, shi ainihin wato alfawzu. Dama mun sani cewa mafi yawanci masdar na fi'ili sulasi a gurin Larabawa to suma'i ne, sai dai a jira yadda suka faɗa a faɗa haka. Amma fi'ili sulasi almazidun wanda yake zuwa da ma'aunai guda 12, dukkansu ainihin wato ƙiyasi ne, aunawa ake. Yayin da kace af'ala yuf'ilu, dole ne kowane ma'auni in ka ɗora shi akan wannan zai zo koma ainihin wato al-if'alu ne. Shi yasa akan cewa ajlasa yujlisu, sai a ce al-ijlasu shine ainihin wato zaman. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Da haka mutuwa tana da azzauku, ɗanɗano, amma ɗanɗananta ba mai daɗi ba ne, kuma tana da maye, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce waje as-sakaratul maut, mutuwa tana zuwa da maye na gaskiya. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lallai za a karɓe ku kuma za a cika muku sakamakon aikin da kuka yi ranar alkiyama. Allah ya ce faman zuhziha anin nari, wanda duk aka matsar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, to faqad faza, wannan mutumin ya rabota inda Allah. Dan haka Allah ya ce wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Da wannan ne malamai suka ce idan an ce alfawzu huwa an-najatu minan nari wato wa dukhulil janna, shine mutum ya tsira daga wuta ya shiga aljanna. Shi yasa Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Da haka alfawzu shine annajatu minan nari wa dukhulil jannati. Allah ka sa mu tsira daga wuta mu shiga aljanna. Allah ta'ala ya ƙara ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mu ji tsoron Allah, mu dinga faɗar maganar da take ta daidai wacce ta dace. Yin wannan ne sai Allah ya ce yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara muku aikin ku. Sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya gafarta muku zunubanku. Yadda ya faɗa a nan ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika al-fawz al-azim. Haka a nan ya ce wato wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda yema Allah da'a, yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, to wannan mutumin ya samu rabo wanda yake ainihin wato rabo wanda yake babba. Haka Allah ta'ala zai ce qala Allahu hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Wannan ita ce ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta yi musu amfani, domin akwai masu gaskiya a wajen imaninsu, sannan akwai maƙaryata a gurin imaninsu. Allah madaukakin sarki zai ce lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sai ya ce radiyallahu anhum wa radu an, sai ya ce zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo wanda yake babba mai girma, Allah ka sa muna ciki. Allah ya ƙara faɗa a wani gurin ya ce man yusraf anhu yawma idin, duk wanda aka karkatar da shi daga azabar jahannama faqad rahima, Allah madaukakin sarki ya riga yayi masa rahama. A karkatar da kai daga azabar jahannama ai baka rahamar aljanna, Allah sai ya ce wa zalikal fawzul mubin. Wannan shine rabo wanda yake a bayyane. Sannan Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati, Allah ya yi alƙawari ga mu'mine maza da mu'mine mata.
Alƙawarin me yayi musu? Sai ce jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, wacce kuma za su dawwama a cikinta, wa masakin tayyiba, da guraren zama masu daɗi a aljanna, fi jannati adni, a cikin aljannan zama. Sannan Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar. Bayan shiga aljanna ga kuma yarda Allah, wanda yarda Allah shi yafi kuma shiga aljanna girma. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya yi masa habbai na gata, su sun yarda da Allah kuma Allah ya yarda da su. Dan haka aljannar da suke jira su je su shiga, yadda Allah da suka samu tun daga duniya ta mafi aljanna. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Haka Allah ya kuma faɗa a kansu ya ce lakinar rasulu, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walladina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim, sun yi jihadi da dukiyoyinsu, sannan sun yi da kansu. Sai Allah ya ce wa ula'ika lahumul khairatu, wa'annan suna da wani irin dandazan tarin alheri. Sannan wa ula'ika humul muflihun, wa'annan su ne masu samun babban rabo. Me babban rabon? Allah ya ce a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawz al-azim. Allah ya musu tattalin aljanna wacce ake ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, wacce ainihin wato za su dawwama a cikinta. Wannan shine rabu wanda yake mai girma. Haka Allah ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, magabata na farko muhajir da ansar, walladhina taba'uhum bi ihsani, sai wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su saboda su ma sun yarda da shi Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri, Allah ya musu tattalin aljanna wacce tahtaha al-anharu. Da wannan ne malamai suka ce a Qur'ani kaf idan ka bi duk inda ka ba Allah ya kawo maganan aljanna zai ce min tahtiha al-anharu. Wannan min din da ake kawo min ce za'ida lita'kid dan a ƙarfafa. Amma malamai suka ce me yasa da ya zo maganan sahabbai bai kawo min tahtiha ba, kamar yadda ayat da ke gaban mu yanzu wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri, ba akwai min tahtiha ba? Amma sunan sahabbai da aka zo sai ba a ce min tahtiha ba, sai aka ce wato radiyallahu anhu wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha, kai ba min tahtiha. Suka ce ta sahabbai ba ta buƙatar ta'akidi domin su tasu ta tabbata aljanna, bai buƙatar ma sai an kawo wannan ta'akidin domin tu tasu aljannan ta tabbata. Sannan su ragowar mutanen da za su biyo bayan su, Allah ya sanya sharaɗin kafin ya yadda da su ya sa su aljanna sai an samu ihsani. Su kuma ya riga ya gabata maganar ihsani tattare da su. Shi yasa yake cewa khalidina fiha abada zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Haka ya ce inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya sayi rayukan masu imani da dukiyoyinsu, fadawar cinikin zai biya su da aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi, za su yaki dan addinin Allah ya daga. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, za su kashe su ma za a kashe su. Allah ya ce wa'adan alai haqqan fit tawrat wal injili wal qur'an. Alƙawari ne da Allah ya a taura da injila da kuma qur'ani. Ya tambayi duna ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah, waye fa Allah cika alƙawari? Sai ya ce to fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi bishara, ku yi farin ciki da wannan ciniki da kuka yi da Allah, wanda fadawan cinikin ya tabbata, saboda wazalika huwal fawzul azim. Wannan shine wato babban rabo wanda yake mai girma. Haka Allah ta'ala ya ce ala inna awliya Allahi, lalle ku saurara ku ji da kyau, waliyan Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba za su ji tsoro ba kuma ba su da bakin ciki. Sai ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani kuma suke da takawa. Dan haka kar ka ɗauka waliyantakan nan fasta ake buga, ba fasta ba ne, magana ce ta imani da takawa. Kuma azumin nan da aka zo ake yi har a gama shi, babban makarantar da azumi yake koya wa al'umman musulmi abubuwa ne guda biyu, da al'imanu da attaqwa. Shi yasa da ya tashi kiran farko da yawa musulmi cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, wanda a suratul baqara Wannan ita ce aya ta 5 da farko da ya faru, kuma ita ce aya ta 182. Dan haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan kana tafiya ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ka tsaya. In kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka ƙara zama da kyau. Domin wani abu zai fito daga gurin Allah wanda zai ce ko dai ka yi ko ka bari. Shi kuma ɗan adam dama zamansa lafiya tsakaninsa da Allah wajen a ce masa yayi ne yayi, a ce masa ya bari ya bari. Dan haka a cikin Qur'ani irin wannan kiran guri ɗaiɗai guri 90 yi. Guri na farko a suratul Baqara guri 11 ne. Yace ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna wasma'u walil kafirina azabun alim. Guri na biyu ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Guri na uku Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Waje na huɗu ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal abd bil abd wal untha bil unsa. Waje na biyar shine wannan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Guri na shida shine ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin. Guri na bakwai shine ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Guri na takwas shine ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi. Guri na tara shine ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Guri na goma shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Guri na 11 shine ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Da haka duk sanda Allah ta'ala ya ce ai zaka ga in yi wannan kiran. To da ya ce ala inna awliya Allahi, sai ya ce la khawfun alaihim, sai ya ce alladhina amanu, wanda shine ya ayyuhal ladina amanu. A ƙarshe ayar Allah ya ce la'allakum tattaqun, su ne wa kanu yattaquna. Da haka duk wanda zai fahimci makarantar azumi abin da take koyar da musulmi, ba abin da zai hana shi zama wali a gurin Allah. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Duk wanda yake jin tsoron Allah yana da imani, to wali ne na Allah. Amma in kai ne ka je ka buga basa ka nada wani ka ce wali ne, ba imaninsa ba sai da takawarsa, to shikenan wannan in hiya illa asma'an sammaytumuha ne antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Kaga mutun yana ta zazzara ido a jikin fasta, shi ba gara ma ya fito takara ba, ya nemi wani abu ya fi sauƙi da je ta zazzara ido a jikin fasta. Da haka sai ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati llahi dhalika huwal fawzul azim. Haka Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce inna hadha lahuwal fawzul azim. Wannan shine rabo babba mai girma. Dan haka limithli hadha, saboda wannan falyamalul amiluna, masu aiki su tashi su aiki. Haka ya faɗa ya ce innal muttaqina fi maqamin amin. Lalle masu tsoron Allah suna wani matsayi wanda yake ainihin wato amintacce, fi jannatin wa uyun, a cikin aljanna ga kuma idanu na ruwa, yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika zawwajnahum bihurin in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-maut illa al-mautata al-ula wa waqahum adhab al-jahim. Sayati fadlan min rabbik dhalika huwa al-fawz al-azim. Haka ya ce fa amma alladhina amanu wa amilus salihati fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati dhalika huwa al-fawz al-mubin. Haka Allah madaukakin sarki ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati, ranar da zaka ga masu imani maza da masu imani mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim. Muna tafiya akan sirati ga babban mai gida a gaba. Ai ba yadda za a yi ta bugawa da waɗannan matsiyata, in Allah da ba za mu ji kunya ba. Ana tafiya yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim. Allah ya ce bushrakumul yawma, ana muku bishara wani alheri zai same ku tun kafin ku je kan alheri. Jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha Zalikal fawzul azim. Haka Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim? Sai ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ya ce yaghfir lakum min dhunubikum ko yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Sai ya ce zalikal fawzul azim. Haka ya ce fa aminu billahi wa rasulihi. Ku yi imani da Allah da annabinsa wan nurin ladhi anzalna, da hasken da muka saukar, saboda wallahu bima ta'maluna khabir, abin da kowa yana aiki Allah sai ya bashi labari. A yaushe? Sai ya ce akwai ranar da yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranar da Allah zai tattara kowa da kowa. Sai ya ce zalika yawmut taqabul. Wannan ita ce ramar kamunga, ranar kwalalo ido. Allah ya ce wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, duk wanda ya imani da Allah ya aikata aiki mai kyau, yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, dhalika al-fawz al-azim. Haka Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati a suratul buruj lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sai ya ce zalikal fawz al-kabir. To ko da ya ce al-fawz al-mubin, ko ya ce al-fawz al-azim, ko ya ce al-fawz al-kabir, duk ko abin da Allah ya ce babba ne, ya ce yana da girma, ya ce mabayyani ne, to ko ka gane ko baka gane ba, Allah shi kaɗai zai ce wani babba ne, kuma ya tabbata babban ne. In duk duniya bata karɓa ba, bai sa kuma ya dawo ƙarami, yana nan a matsayinsa na ainihin wato babbansa. Allah ka ji ɗan Alfazazi da yake faɗa a cikin Ashariya da Ishiriniya, ya ce li'ismika gaddat fil fu'adi, li'ismika gaddat fil fu'adi di junnatun, li ahwa'i nafsin rafduha laka jannatun. Sai ya ce li ajlika ya miskinu narun wa jannatun, fajidda fa innal jadda la yasabu al hazlu. Yace li ismika, saboda zunubin da kake yi ne, gaddar fil fu'adi di jannatun, wani tsabar duhu na saban Allah ya zo ya rufe maka zuciya, shi yasa sai kaga ka kasa bin shiriya. Sai ya ce li ahwa'i nafsin, saboda san zuciya na rai, rabduha, to ka watsar da abin da ranka take so, laka jannatun, idan kai haka kana da kariya. Sai ya ce li isaruha tulfa ka an bika jinnatu, wato fifita abin da ranka yake so, to wannan alama ne cewa wato kaman ka haɗu da hauka ne. Sai ce li ajalika ya miskinu, saboda kai ya kai miskini, narun wa jannatun fa, akwai aljanna akwai wuta. Li ajalika ya miskinu narun wa jannatun, saboda kai ya miskini to akwai aljanna akwai wuta. Dan haka ya ce fajidda, ka tashi kai ƙoƙari kai aiki mai kyau, fa innal jidda, domin ƙoƙari la yasabu alhazlu, ba daidai suke da ba'a ba. Sannan ya sake faɗa a cikin Ishiriniya ya ce jaza'u muti'ihi harirun wa jannatu, sakamakon wanda suka wa annabi biyayya shine hariri da kuma aljanna. Yace fada qawla kuffarin asabathu jannatun, ka bar maganan kafare da suke cewa wai hauka ta samu annabi. Fama huwa illa min jahannama jinnatun, shi annabi ba komai ba ne, shi garkuwa ne daga jahannama. Dan Allah ne ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadakum minha. Muna gefen ramin wuta gab za a fada, sai Allah ya turo annabi aka tsamo mutane suka ki fada. Kamar yadda yake fada a wani gurin yake cewa wato nabiyul huda baharun nada sarimul ida mubiduhum bi sayfi id abawul huda wa dhannu bi jahlin annahum turqu suda ata wal wara asara dalalata warrada fa anqadahum nurun yadillu wa yaklau. Annabi ya zo talikan duniya duk suna tsare ana cikin bata, dan haka fa anqadahum nurun, sai wani haske ya tsamar da su daga cikin bala'in da suke, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yake cewa fa ma huwa illa min jahannama jinnatun agasa bihi Allahul wara fa huwa muznatun. Allah ya agaja wa talikai da annabi, shi annabi girgije ne na alheri tun rawus sada wanda take kosar da mutumin da yake tsananin jin kishin ruwa, aw zillatin tatafayyau, ko annabi inuwa ne mai faɗin da duk wanda ya shigo cikin ta ya zauna ya huta. Shi yasa sai kai laifin da za a kashe ka da kaga ka karɓi musulunci, annabi ya ce ka sha, saboda tun rawus sada ne shi, aw zillatin tatafayyau sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ƙara faɗa a wata maganan Alfazazi ya ce laqad faza man kana rasulu imamahu, duk wanda ya ƙirƙi annabi ya zama shine Imam ɗinsa to ya riga ya tsira, saboda shi annabi shine ya qudu bihi na hawan najati zimamahu.
Shi zai jalin zamun ka ta ɓangaren tsira ya kuɓutar da kai daga abin da zai afka ka cikin bala'i da ainihin wato fushin Allah. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya quzu bihi nahwan najati zimamahu. Da haka ya ce wa kullum man ista'asa alaihi anamahu. Duk mutumin da ya fito na fito ya saba wa manzon Allah, to akan shi akwai musibar annaba za ta sauka akan shi. Yace tasiru riyahun nasri, iska ta nasara tana tafiya a gaban annabi shaharan amamahu. Dan haka fa a'da'uhu, duk wani wanda ya tabbata makiyin annabi ne, da haka ma bai da khawfin, yana tsakanin tsoro kuma da kaskanci. Wannan dole sai ya tabbata kuma. In dai kai makiyin annabi ne, to sai ka zauna cikin tsoro, kuma wallahi ba za ka bar duniya lami lafiya lau, sai ka bar duniya cikin kaskanci, in dai makiyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya tabbata daga Abu Zarr Gifari cewa yayi tarakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya bar mu ya koma zuwa ga Allah, wa ma ta'irin yuqallibu janahihi fil hawa'i, ba wani tsuntsu da yake yawo a sama yana buga fukafukin shi, illa wa zakar lana minhu ilman, fati sai da annabi ya ambatan mana wani ilimi akan shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa al'umma ma taraktu shay'an, ban bar wani abu ba yuqarribukum ila aljannati, wanda ainihin wato idan kun yi, ma taraktu shay'an yuqarribukum min aljannati, ban bar wani abu wanda idan kun yi zai kusanta ku zuwa ga aljanna, wa yubaidukum anin nari, kuma ya nisanta ku daga wuta, illa wa qad amartukum bi, annabi ya ce sai da na baku umarni nace ga yadda za ku yi abu. Shi yasa ahli sunna da suka wadatu da abin da ya zo daga hannun annabi sai suka zauna lafiya. Ko kuwa mu ba mai da addini yana karɓan ƙari da rage ba, tunda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, shikenan wa raditu lakum al-islam dinan, an riga an gama. Haka dan bid'a ne sai zo ya ta kwakule kwakule. Kuma bid'a dama iri biyu ce, akwai bid'a idafiyya, akwai bid'a haqiqiyya. To bid'ar da tafi wahalar magani ita ce bid'a idafiyya. Abu ne ya tabbata akwai shi a musulunci, amma sai mutum ya zo ya yi shi ba mahallin shi ba. Kamar magana ya ci ya fahimci kai makiyin annabi ne kawai. Ko kuwa kun tura mutum ya muku sallah, ya kabbarta sallah, zai karanta Fatiha, ko sai kuka je yana salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kuka ce ala gafarta malam, ba salati ake ba, Fatiha ake. Ya ce a ina, ai dama an ce mai makiya annabi ne ku. Duk da ya riga ya yi salati, ba sai ku haƙura ba, ku bar shi kawai a tafi a haka. Ba haka in bida ke yi ba, haka suke. Sai mutum ya je ɗauko wani zikiri ya saka inda ba mahallin shi ba, in ka mai magana sai turo zikirin ya ce ya fahimci kai makiyin zikiri ne kawai, ba ka san zikiri ne. Kuma ba zikirin ba ne ba ka yi da shi ba, a'a, kowane abu da mawkifinsa da inda ya dace a ce an yi shi, ba son zuciya, kowane abu a yi shi inda ya kamata a yi shi. Wani malami ya je ya karatu a wani guri, an yi ta bayanin bid'a idafiya, wata mata ta ce bata gane ba wai me ake nufi. Yace to idan baki gane ba, bari miki misali. Idan kina so ki gane bid'a idafiya shine sanya abu inda ba mahallin shi ba, ki bari sai ran sallah mijinki ya kawo ce fa ne kin yi girkin sallah. Idan kin gama miyar da naman kajin da komai da duk kowane irin nau'in nama da aka kawo a miyar, maimakon ki sa gishiri da magi, sai ki je ki ɗebo lokacin siga sai ki juya a cikin miyar. Idan mijin ya zo ya fara ƙwallo da ki, za ki gane kin yi bid'a, za ki gane kin sa siga inda ba muhallin shi ba. Akwai wanda zai ce shan siga ba kyau, to amma tsakaninku da Allah, inda ta sa sigan nan mawkifin shi ne? Ba mawkifin shi ba ne. Nan mawkifin duk zaƙin siga ba shi da amfani a gurin nan, gurin gishiri da magi ake buƙata. Shi ma kuma kada ya yawa, shine fastaƙin kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka yi maka umarni, wa man taba maka wala tatgau, da wanda suke shiga musulunci tare da kai. To wannan yana daga ciki. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma taraktu shay'an, ban bar wani abu ba yuqarribukum minan nari, wanda in kun yi shi zai kusantar da ku daga wuta, wa yubaidukum anil jannati, nisanta ku daga aljanna, illa wa qad nahaytukum anhu, annabi ya ce sai da na hana ku nace kar ku ku bar shi. Haka duk wanda ya zo yayi ta wasu bayanai, ai kullu akwai Kullu kulliya, akwai kullun da ba kulliya ba, akwai kullu kuciya ma, akwai biɗa hasana, akwai husaina, akwai husna ma, dukkan rabu da shi bata ma lokaci yake. Tunda annabi ya ce kullu bid'atin dalala, an riga an gama, ba magana wani mahaluki da za mu saurara. Kuma haka ma Shehu Ibrahim ya faɗa a littafin shi Tabsiratul Anam, ya ce ba wata biɗa mai kyau, duk biɗa bata ce. A je a karanta a ganin shafi 2.5 yana magana a ciki. Duk abin da ake kawo yanzu ana cewa biɗa ne, ce ba biɗa ba ne. Yayi maganan cewa ittafaqa ahlul ma'rifa bil qur'ani wal hadisi ala anna kull bid'atin dalala. Yake wanda suka san qur'ani da sunna sun ittifaqi cewa duk biɗa bata ce, ba wata biɗa mai kyau. Ba inji ne mafa mu dama annabi ya yadda ya faɗa kuma mun yadda. Akwai wani da suna jayayya da wani shehi a Maiduguri a Facebook, yayi raddi yayi raddi, tun daga ran da yazo ya same ni na ɗauki littafin nace ka kwafe ka tura mai ga abin da malamin shi ya faɗa. Tun daga ran da ya kwafe abin da ke ciki ya tura mai, tun har yau malamin bai ƙara raddi ba. Idan bai girma maganan annabi ba, ai ya girma maganan shehi ko? To wannan shine. To dan haka ba wata biɗa mai kyau, ba wata hasana, ba wata husaina da wata husna, duk biɗa ainihin wato bata ce. Allah ya raba mu da biɗa. Hadisin Abu Huraira haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma faɗa, yace inna masali wa masalal anbiya min qabli, misali na da kwatankwacin annabawan da Allah ya turo kafin ni. Annabi yace ka masali rajulin bana baitan, kaman wani mutum ne ya gina gida, fa ahsanahu wa atqanahu wa ajmalahu, ya kyautata gidan ya ƙawata shi, illa maudi alabinatin min zawiyatin, sai wata kwana da aka bari ta gidan akwai bulo ƙwaya ɗaya da ya kamata a sa ba a sa ba. Faja'ala an-nasu yatufuna wa ya'jabuna lahu, mutane duk wanda ya kewaye gidan zai ga wani ƙanƙareren gida ya kai gida, amma ga bulo ƙwaya ɗaya da ya kamata a sa ba a sa ba. Wa yaquluna, suna cewa halla wudi'at hadhihi al-labina, ina ma a ce an ɗora wannan bulan ƙwaya ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa ana al-labinatu wa ana khataman nabiyina, ni ne wannan cikon bulan ƙwaya ɗaya, ni ne annabin da bayan ni babu wani annabi da zai ƙara zuwa bayana. Shi yasa wanda suke maganan da'awar san annabi muke ce musu da'awa suke. Idan ana maganan san annabi ku dawo gurinmu, da sai mu ce muku hadihi bida'atuna ruddat ilaina, wannan kaya ce, haja ce ta mu kuka dawo mana da ita. Shi yasa ran da zan yi magana a can masallaci wasu sun ce na kira ruwa, na ce in dai akan annabi ne ka bari in ruwan ya zo ya kare kaina. Kai ba kana ganin ba cewa na kira musifa? Na ce duk wanda ya kuma za tashi ya zagi annabi ya tabbata da dalilai, duk wanda ya samu dama ya kashe shi, ni rigimar zan ɗauka. To kai da kake son za ka zauna lafiya, ka je ka ci gaba zaman ka lafiya, a ci daɗi lafiya, shikenan. Ni ka bari idan rigimar ta taho ni in ɗauke ta. Kai kuma da za ka zauna lafiya, Allah ya baka zaman lafiya. Allah dama ya ce wa minhum man yaqulu dhalli ala taftinni wala taftinni. Allah ya ce ala fil fitnati saqat. Daga lokacin da abu ya ta na addini ya taso, mutum yake ganin a'a shi a ƙyale shi zai zauna lafiya, lokacin ne Allah ya ce to ala fil fitnati saqat. A lokacin ne mutum ko ya shiga cikin fitina. Shi yasa Ibn Qayyim da yazo yana raddi ga wanda suke fifita nassi akan hankali, yake ce musu fa ala uqulikum al afaitu fa innakum adaytumul ma'qula wal manqula wa talabtum amran munhalan huwa idrakul huda la tatba'una rasula wa za'amtum anna al uqula kafilatun bil haqqi bil aqli ayna al aqlu kana kafila wa huwa alladhi yaqdi wa yanqudu hukmuhu taratan. Har yazo inda yake maganan cewa nurun nubuwati misl nuri shamsi lil ainil basirati fattakhidhu dalila. Yace hasken da Allah ya turo annabi da shi kaman hasken rana ne, amma fa lil ainil basirati, ga idan da yake gani, idan da bai gani ko rana ta fito ba zai ganta ba, zai ganta. Yace lil ainil basirati fattakhidhu dalila. Dan haka yake cewa fa idan nubuwati lam yanalka diya'uha, idan hasken da annabi ya zo da shi daga gurin Allah bai ishi mutum ba, fal aqlu la yahdika qattu sabila, ba yadda za a yi kuma hankali ya dora ka akan a yadda za ka tsira. Dan shi annabin shi yafi kowa hankali a duniya, amma da Allah ya tashi sai ya ɗauko wahayi ya haɗo shi da shi, kuma har ya ce ma qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi. Kuma Allah ya ce masa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka muka yi maka wahayin rai daga gurin mu, shine Wahayi. Dan haka yake cewa turuqul huda masdudatun illa ala man amma hadha alwahyi wat tanzila. Ibn al-Qayyim ya ce duk wata hanya da ɗan adam zai bi ya je ya sadu da Allah lami lafiya, to Allah ya toshe ta, sai idan ya dawo ya bi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabin da aka turo da aljannan nan, duk kowane mutum a duniya in ba bayan shi ba zai shiga wannan aljanna ba. Wannan da Allah ya faɗa ya ce wa zalikal fawzul azim, wannan ita ce rabo wanda yake mai girma babba. To ba yadda za ka yi ka samu wannan alfawzul azim din matuƙar ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka biyo. Kuma a shirye muke muna faɗa muku wannan, tsakaninmu da Allah muke faɗa. Kowace irin musiba ce in dai akan annabi ne, to ba ma jin shakkar za mu iya ɗaukar ta. Kowane abu muna ba da uzuri a kau da kai, domin ni abin da nake cewa fa, in fa ba a kare mutuncin manzon Allah ba, to ban ga kuma wani abu da yake da kimar da a duniya za a kare shi ba. Wallahi ba wannan abu. Saboda haka na sha faɗa ina cewa shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa gama garin mutane ba ne. Ko a cikin annabawa Alfazazi cewa afir rusuli man bil Hashimi yushabbahu. A cikin ragowar manzannin Allah wani annabi ne wanda ya isa a kamanta shi da bahashiman dangi? Wani annabi ne idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe sai sake miƙewa? Ba fa a cikin gama garin mutane ba fa, a cikin manzanni na Allah idan annabi ya miƙe ba annabin da ya sai ƙara miƙewa. Da haka ya ce duk zuciyar da ta so annabi da gaske haramun ne a je lahira Allah subhanahu wata'ala ya ƙona ta. Saboda haka wannan rigimar ba ta shafe ka ba, ni ta shafa. Ni dai ba wani wanda ya isa ya zo gabana ya taɓa mutuncin annabi ina kallon sa ya tafi. A ba zai yiwu ba. Dama ba za ma a zo a fara ba. Kuma duk wanda ya je taro wannan rigiman ya zo, ni zan tsaya mai. Ni na isan mai rigimar ta wace ba taka bace. Karka ce an janyo fitina, in an janyo fitinar ka banni ta kare kaina. Duk dai ƙarshen fitinar ta wuce in mutu? Ba ai ba ta wuce a mutu ba ko? Eh? Ko wata ƙila a ce a ɗaure ni. Mutane nawa ne kullum ka ba hanyar Kano zuwa Kaduna sai ka samu an yi hatsari an mutu. Allah ya ce aina ma takunu, duk inda kuke inda mutuwar ake gudu, ko an kare mutuncin annabi ko ba a kare shi ba, sai mutuwar ta zo ta datsa mutum. In ɗaure ne wani ma kaza zai sata a je a ɗaure shi ko akuya, ba haka ake ba. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin wato daraja da martaba ainihin wato a gurinsa. Dan haka wannan maganar da muke faɗa da gaske muke faɗa akan kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ba mu dan magana ta ƙarshe ita ce, kun san Allah ta'ala ya faɗa ya ce summa la tus'alunna yawma idan anin na'im ko kowane mutum Allah sai ya tambaye shi akan ni'imar da ya masa. Wallahi kowa daga cikin mu babu ni'ima mafi girma da Allah zai tambaye shi akan ta kaman aiko manzon Allah. Shi yasa ai yana daga cikin tambayar da sai an ma kowanne ɗayan mu a kabari tambaya guda huɗu. Akwai man rabbuka, wacce ce ta biyu? Man nabiyuka, waye annabinka? Ita ce ta biyu. To kuma annabin da yake da matsayin da har a kabari sai an tambaye shi haƙƙinka. Wani malami mujalladi 3 ya rubuta na littafi ya sa mai suna huququn nabi ala ummati. Ko babanka ne kai kuskure ka mutu da haƙƙin shi ka tafi lahira baka sauke ba, akwai matsala ko babu? Da ka tafi lahira da haƙƙin annabi da ka tafi lahira da haƙƙin mahaifinka, wanne ya fi sauƙi? Amma yanzu mutane sun fi damuwa da kare haƙƙin iyayensa sama da haƙƙin wa mu iyayenmu kai ta zagi. Yasa wasu ma in sun yi haƙuri muke ba su, dan iyayenmu ba su da martaba da za a kare su addini. Amma annabi kowa ya yadda yana da martabar da a addini dole ne a kare shi. Saboda haka duk wanda kuma ya ce zai keta alfarma annabi to mun sa zare da shi kenan. Kuma kowane mataki za mu ɗauka don kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.